Wata jarumar Kannywood ta yanke shawarar ficewa daga masana'antar. Matashiyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Husna Adam Annuri, ta bayyana ficewarta daga masana'antar, inda ta yi alƙawarin cewa har abada ba za ta sake dawowa harkar ba.
Farin ciki nake yi na samu.
Sai dai jarumar bata bayyana makasudi ko kuma dalilin fitar tata ba, kawai dai ta bar abin a cikin ƙoƙon zuciyarta, duk da cewa ta san mutane za su so su san dalilin ficewar tata.
Mai ado kamar ɗawisu nake wa duba.
To za mu iya cewa dai jaruma Husna ba ita ce farkon wadda ta ɗauki irin wannan mataki ba, wato kafin ita akwai jarumai da dama da suka fice daga Kannywood, musamman jarumai mata.
Ga tsalle, ni na ɗauke yadin wasu sun ka ɗauki.
Sai dai kuma duk jaruman da suka fice ba sa faɗar dalilin ficewar, kuma babu wanda ya san abin da ya sa suke ƙin faɗa.
Mahauta muka san ake wa bille, ba za a wa batu.
To ita dai Husna ta wallafa wannan magana ne akan shafin sadarwarta na Instagram, inda ta rubutu kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni Husna Adam Annuri, daga yau 21 ga watan Januwari shekara ta 2022 na bar masana'antar fim insha Allah. Ga kuma hoton wallafar daga shafin jarumar.
Ki sa'a da na samu mai kamala, mai ado da kyau alkawari da shi.
Sai dai bayan jarumar ta yi wannan wallafa, sai sauran jarumai suka ta tura mata saƙon taya murna, inda kowa yake mata murnar wannan zaɓi da ta yi wa kanta.
Na sola, kai ne hasken idanuna.
To abin tambaya a nan shine, me yasa sauran jarumai har da mata suke mata murna akan hukuncin da ta yanke na fita daga masana'antar ta Kannywood, alhalin su kuma suna ci gaba da kasancewa a ciki?
Nake yi na samu 'yar budurwa.
Mai ado kamar ɗawisu.
Idan fita daga masana'antar alkhairi ne, to me yasa sauran jaruman ba su zaɓa kansu alkhairin ba? Idan kuma fitar ba alkhairi ba ne, me yasa suke Husna murna akan fitar da ta yi? Tabbas shari'a ta Allah ce, amma kuma Allah ya ba wa ɗan adam da aljani dama akan kowa ya zaɓa abin da ya ga shine daidai a rayuwarsa. Sannan kuma Allah zai wa kowa hukunci daidai da abin da ya zaɓa a rayuwarsa.
Tsantsan soyayya.
Daga ƙarshe muna fata wannan zaɓi da Husna ta yi, Allah ya sa ya zame mata alkhairi a duniya da lahira. Amin summa amin.
So, so,
Daure.